In muka zo abu na biyu daga cikin abubuwan da shari'a ta ce a tare, a tsare, a ba su kariya don saboda al'umma ta zamanto al'umma, shine rayuwa. Bayan addini shine en première position, sai rayuwa. Duk lokacin da ran ɗan adam bai da daraja, to babu al'umma. Wannan kuma kan mu sa tsammanin a'a, waɗannan mutane wasu abubuwa da suke yi a yankunanmu babu shi ƙasashensu. No, ce n'est pas ça. A can ƙasashensu dukiya, kayan duniya sun fi ɗan adam. Kai da kanka da kaje Europe, ka san materialism ne yake aiki. Zancen tausayi da imani babu shi. Me dalili? Tahi yanzu ƙasar America. Ina yawan ba da misali da America saboda su ne ake ganin puissance mondiale, kuma su ne example a duniya ta fuskar ci gaba. Lokacin da Obama yana shugaban ƙasa na America, sai wata matsala ta taso. Irin su jihar California, ba mutumin da bai da bindiga saboda babu tsaro a ƙasashensu. California ko? Aka kashe wani ɗalibin ilimi, ya zo ya buɗa ma 'yan uwan shi wuta, mu ce 11. Aka zo aka yi bincike, kwana 2 aka kashe wasu, kwana 2 aka kashe wasu. Obama da kanshi ga 'yan jarida gaban duniya, président na babban ƙasa ta duniya yana kuka, bai iya arrêter wannan ɓanna, parce que dokar America ta ba da damar a mallaki makami. Dole kuma haka haka suke. Shi yasa ƙasashensu akwai wurare da dama waɗanda rayuwa ba ta yi, yankuna ne na mi, yankuna ne na kashe-kashe, kuma duk wanda ya zo California yana da labarin wannan, ko ka tambayi waɗanda suke rayuwa a can. Abu na uku, a gurguje ne nake ba da waɗannan abubuwa guda shida. Bayan an kare addini, an samu addini mai kyau, an samu tsare rayuka, kafin al'umma ta zamanto al'umma, sai a samu hifzu al'aql, a tsare hankali na mutane. Lokacin da hankalin ɗan adam aka bugar da shi, to ɗan adam zai rikida ne ya koma kamar ba mutum ba. Paske da hankali ne ɗan adam yake iya gane mi ya kamata in yi, mi dai dace in yi ba. Shi yasa ko alkol ko a wurin aiki ana zancen moral. Moral. Da ko a yanzu za ku ga inda a ba mutum matsayi sai an yi étude na moralité. A je a gani wannan mutumin ya cancanta ko bai cancanta ba. Idan da za a zo ɗauka, bayan an ɗauki jami'an tsaro an tafi da su da biya, waɗansu za ka ga an dawo da su. Ba wai ba su yi ba ne, jikinsu yana yi. Komi gudu sun iya komi, sai a binciko can gida sai a ce wannan mutumin an san shi ba daidaitaccen mutum ba ne. Sai a ce to wanga bai yi, saboda za a kawo shi ne cikin wani aiki wanda yana buƙatar mutumin da yake da kimtsi, yake da natsuwa. To duk lokacin da duniya ba a tsare hankalin mutane ba, aka ba su hankali, ma'ana hankalinsu ya daidaita, to babu radda za a yi wannan yankin ko ƙasar ko gari ya zauna lafiya. Wannan shi ya kai yau akwai ƙasa ana kiranta Itali, ƙasa ce ta 'yan mafiya, ƙasa ce ta karuwai, ƙasa ce ta 'yan ta'adda na duniya. Duk ka tai ka karanta cikin tarihi yanzu haka manya-manyan ƙungiyoyin ta'addanci na Europe za ka iske su da yawansu suna Itali. Me yasa? Saboda ƙasa ce ta 'yan mafiya, kokain ana saida ta, tare da cewa capital ta Kiristanci ta Katolik tana Itali, kuma gidajen fina-finan batsa na duniya, gidajen karuwanci na duniya manya, gidajen mafiya na Europe suna Itali. Yau ya kai ba yadda za a yi mutum ya zan shugaban ƙasa na Itali bai da alaƙa da waɗannan ƙungiyoyi na 'yan ta'adda, saboda suke finance, suke da kuɗi, suke ɗora wanda suke so don kan mi, don ka a samu matsala. Kenan idan ya zamanto waɗanda suke jagoranci a cikin yanki mutane ne masu sai da miyagun ƙwayoyi, kenan sai da miyagun ƙwayoyi da ɓata hankulan mutane abu ne wanda yake ya samu gindin zama, ya zan légitime. In muka duba daga cikin ƙasashe waɗanda irin waɗannan matsalolin suke, ƙasar Amerika tana daga cikin ƙasa mai fama da 'yan mafiya na duniya. Yanzu har ya kai in ka duba akwai hopital hopital ko kuma sal sal da an kai America, ka bincika ga waɗanda suke zaune can.
Akwai mutanen da akwai salle na shan cocaine waɗanda gwamnatin Amerika ita da kanta ta yi su. Me yasa ta yi su? Saboda akwai waɗanda sun yi drogue, an ba su drug sun sha, hatta kai ta zan jikinsu ba su iya rayuwa sai da drug. Idan aka ce za a bar su babu drug, suna kashe mutane saboda d dollar ko 5 dollar. In ƙwayar suka buƙace ta babu kuɗi, da ma akwai makami, duk wanda suka haɗu da shi za su kashe shi su samu kuɗi su zo shi sai drug. Yanzu gwamnatin America ya zan dole gare ta ta gina salle, paske an yi étude, ba irin mu suke ba, wani lokaci suna tsaya su yi étude, sun ga waɗannan da ake halbewa ɗin nan, waɗanda ke halbe su an kai su kotu, an gane mutane ne masu ƙwaya cikin jiki. Kotu ta sa an yi étude, an gane ƙwaya take sa su kashe mutane, aka ce to a yi musu salle, a ba su takarda wadda za ta nuna wane wane yana da ciwo na shan drug daidai gram kaza. Idan ya zo duk inda gwamnati ta yi salle na shan drug, a ba shi daidai gram kaza ya sha don kai ya kashe mutane. In muka ɗauka a duniya, daga cikin ƙasashe waɗanda suke da wannan matsala akwai ƙasar Mexique, wadda ƙasa ce ta 'yan mafiya. Yau Mexique ya kai akwai yankunan da gwamnati ba ta da iko a kansu, saboda 'yan ƙwaya ne suke yin abin da suka ga dama, suna da bindigoginsu, gwamnati ba ta isa ta zo ta hana su su yi abin da suke buƙata ba. Kaga babu hankali kenan, kuma babu tsari, babu biyayya. Idan muka duba daga cikin ƙasashen da ke fama da wannan matsala, akwai ƙasa ta Colombia. Colombia, ka ka diba cikin reportage da France 24 suke zanyi, wanda suke yi billet de retour, wani shiri ne da suke yi. Ƙasar Colombia sun yi irin wannan shirin a kanta. Ƙasar Colombia yana daga cikin abin da suke samun kuɗaɗe masu yawa, maƙudan kuɗaɗe, shine sayar da cocaine. Wanda da yawan mutane akwai abin da ba sa tambaya. Ita shi iccen cocaine asalin shi ba ƙwaya ba ne. Magani ake yi da shi. Yasa ai gwamnatocin duniya sun kasa su hana a noma shi, paske akwai wasu nau'i nau'i na magani da ake yi da shi. Me ina problem kin yake? Wajen utilisation kin ne, sai a bar hanya wadda ta dace, sai an yi hanyar da bata dace ba. Bari in ba da misali da yankunanmu na Hausa. Akwai wata giya sunanta burkutu. Da mi ake yinta? Da hatsi. Kaga noma hatsi, ai babu cewa noma hatsi matsala ne, tunda ana tuwon hatsi, ana hura, ana gumba mai, amma wasu kuma sai su yi kwana, sai su yi wani abu. To asalin wannan iccen magani ake yi da shi, to amma kuma su sai su yi kwana da shi don su yi wani abu. Yau Colombia, gwamnatin ƙasar, akwai yankuna da dama ba ta da iko akan su kwata-kwata. Me yasa? Saboda sayar da ƙwaya. Gashi mai sai da ƙwaya fa Colombia da bindiga, mai saye da bindiga. Aka tambaye su lahiya, ya ce a to bai son ya ba da kuɗi ba a bashi ba. Aka ce mai sai suwa, to ya an ka ce a in bai da bindiga, in an ka zo ɗiba za a yi ba a bashi kuɗi. Idan gwamnati ta zo za ta hana sai suwa, da mai saye da mai sai suwa sai su haɗu a fafata a kori sojojin gwamnati don saboda su ci gaba da harka. Ka ta yi ka tambaya, ka yi bincike, kana da damar research akan ƙasar Colombia. Yau ya kai inda gwamnatin ba ta da iko a kansu. Ƙasa ta ƙarshe wadda zan ba da misalinta ita ce ƙasar Jamaica. Jamaica ƙasa ce ta 'yan cocaine, ƙasa ce ta 'yan daga, ta 'yan ganja, da suka yi ƙarfi har da America tana ba da sammaci, wanted da ake ce ma wanted, le plus recherché, mutanen da ake nema daga America ake turawa ana son a kawo su. Akwai ɗan ƙwaya guda, namun ciko an 2000 combien ne, da aka ce ana neman shi. Gwamnatin America ta ce za ta haɗa kai da gwamnatin Jamaica sai an kawo shi. Su ko suka ce ba su yadda ba, sai da aka kai kusan sati 2 ana yaƙi ana fafatawa a cikin Jamaica ba a kamo shi ba. Kafin a kama shi, tsakanin jami'an tsaro, sojoji da polisai, an kai kashe jami'in tsaro 300 da wani abu. Mutum guda ɗan ƙwaya ya yi ƙarfi. To shi yasa shari'ar musulunci ta ce A kula da kare hankali, saboda rashin kare hankalin matasa da al'umma shi zai sawar kowane irin sharri ya bijiro ma al'umma. Abu na gaba, bayan mun faɗi addini, rai, hankali, sai dukiya. Duk wurin da ba za a iya kare dukiya.